A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyar, amma da farko ga muhimman kanunsu. Ƙasar Rasha ta yi ruwan lugudan wuta a kan ƙasar Ukraine, harin da ta kira shi a matsayin mayar da martani. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Saudiyya ta yanke alaƙa da ƙasar Isra'ila. Haka zalika, dakarun Hamas sun ce ba za su ajiye makamansu su miƙa wuya ga ƙasar Isra'ila ba. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Iran ya tabbatar da cewar idan ba a samu ruwa nan da wato ƙarshen Disamba ba, za su kwashe mutanen Tehran zuwa mayar da su wani yankin. Haka zalika, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce zai biya wa shugaban ƙasar Venezuela duk wasu makamai da yake buƙata, ko waɗanne iri ne. Sannan kuma za ku ji cewar wato shugaban ƙasar Turkiyya ya bayar da umarnin kama shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. To waɗannan dai su ne labaran namu da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Rasha ta kai wasu munanan hare-hare zuwa wato ƙasar Ukraine, harin da ta kira shi a matsayin mayar da martani. Jami'an tsaro na Vostok na ƙasar Rasha sun tabbatar da ƙwace wani ƙauye daga wato ƙasar Ukraine ɗin, inda wato shugaban ƙasar Ukraine ɗin Zelensky ya ce ƙasar Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙa aƙalla 450, wanda ta yi amfani da su ne wajen kaiwa ƙasar Ukraine ɗin farmaki, a yayin da ta yi amfani da makamai masu linzami guda 45, nasarar kakkaɓo makamai 415, inda sauran suka sauka a wani wato gidan wuta na ƙasar Ukraine ɗin, wanda sun lalata wannan gidan wutar. A yanzu haka wato al'umma suna nan suna ci gaba da hijira daga wannan yankin. Sai dai wato jami'an ƙasar Rasha sun bayyana cewar sun ƙwace wani yanki daga ƙasar Ukraine ɗin, wanda jami'an ƙasar Rasha suka tabbatar da wato karɓar wannan yankin. A yanzu haka yankin yana hannunsu. Inda wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce yaƙi tsakaninsa da ƙasar wato Ukraine babu taƙaitawa, babu tsagaita wuta, inda wato ya ce duk lokacin da ƙasar wato Ukraine ta ƙara yin ƙoƙarin kawo hari, to tabbas ƙasar Rasha a shirye take ta mayar da martani. Wanda idan ba ku manta ba, ƙasar Ukraine dai ita ta fara kai wannan harin a wancan satin da muka yi bankwana da shi. Yanzu kuma wato ƙasar Rasha shine ta ɗauki matakin mayar da martani, inda makaman nata suka samu nasarar kutsawa har zuwa ƙasar Ukraine. Ƙasar Saudiyya ta bayyana yanke alaƙarta ta dindindin da ƙasar Isra'ila, inda ƙasar Saudiyyar ta yi sanarwa a hukumance na cewar ta yanke dukkan wata alaƙa tsakaninta da ƙasar Isra'ila, wanda ta ce tana zargin Isra'ila da kisan kiyashi da kuma kisan gilla a wato ƙasar Gaza. Hakan ta sa wato ƙasar Saudiyya ta ɗauki matakin yanke alaƙarta da ƙasar Isra'ila. Sai dai a wato mako 2 da muka yi bankwana da shi, ɗan majalisar ya ce idan ƙasar Saudiyya tana so ƙasar Isra'ila ta daina kisan gilla a wato yankin Gaza, to tabbas sai dai ta yanke dukkan wata alaƙa da take tsakaninta da ƙasar Isra'ila, wanda ɗan majalisar ya bayyana cewar ƙasar Isra'ila ba za ta daina ruwan lugudan wuta a wato ƙasar Gazan ba. Ƙasar Saudiyya kuwa ta bayyana cewar matuƙar ƙasar Isra'ila tana so wato a ƙasar Saudiyya ta dawo mu'amala da ƙasar Isra'ilan, to tabbas sai ta janye daga ƙasar Gaza, sannan kuma an kafa ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai 'yancin kai. Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya bayyana wato zai ba da taimako na duk abin da wato shugaban ƙasar Venezuela yake buƙata a yayin wata tattaunawarsa da gidan jarida. Ya bayyana cewar dukkanin wasu makamai ko kuma wato waɗansu na'urori da ƙasar Venezuela take buƙata, to tabbas shugaban ƙasar Rasha a shirye yake ya ba da waɗannan wato makaman. Inda a satin da ya gabata ne wato shugaban ƙasar Rasha ya taimaka wa Venezuela da wasu makamai da kuma jirage marasa matuƙa, inda a wannan karon kuma shugaban ƙasar Rasha ya ƙara nanata cewar akwai sauran waɗansu makamai da ƙasar Venezuela take nema a gun ƙasar Rasha, wanda shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewar a shirye yake da ya ba da wannan gudunmawar ta makamai, har ma da na'urorin kariyar sararin samaniya. Ƙasar Rasha duka a shirye take da ta biyo a ƙasar Venezuela.
Wanda a yanzu al'amarin dai yana ƙara rincaɓewa, inda wato shugaban ƙasar Amerikan ya sa an jibge jirage marasa matuƙa tare da makamai kala-kala a bakin bodar a ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Amerika. Idan kuma muka koma ƙasar Iran, shugaban ƙasar Iran ɗin Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar matuƙar ba a samu ruwan sama daga wannan watan na Nuwamba har zuwa ƙarshen watan Disamba ba, matuƙar ba a samu ruwan sama a yankin Tehran ba, to tabbas ba su da yanda za su yi, domin kuwa kogunan da ke ba da ruwa a yankin Tehran a yanzu haka sun ragu sosai, sannan kuma ruwan da ake yi na sama kashi 40 ya ragu akan yanda aka saba yi. Su dai kogunan da suke ba da ruwa ga wato yankin Tehran, wato koguna ne masu girman gaske wanda ruwa ne a cikinsu sosai, wanda a yanzu haka kashi wajen 39 na wannan kogunan ruwan ya ƙare. Inda wato shugaban ƙasar ya ce ana fuskantar ƙalubale na rashin ruwa a yankin wato Tehran ɗin, a babban birnin ƙasar Iran ɗin. Wanda ya bayyana cewar matuƙar a wannan 'yan lokutan idan ba a samu ruwan sama ba, to babu yanda za su iya, dole za su kwashe waɗansu mutanen daga yankin Tehran ɗin zuwa mayar da su wasu yankunan na daban. Sai dai idan ba ku manta ba, a kwanakin baya wato ƙasar Iran ɗin ta zargi ƙasar Isra'ila da sace mata gajimaren da yake kawo mata ruwan sama, wanda ƙasar Iran ɗin ta zargi ƙasar Isra'ila da wannan ilimin takanolojin na sace wato gajimaren da yake baiwa ƙasar Iran ɗin ruwa. Su kuwa dakarun Hamas sun bayyana cewar ba za su ajiye makamai sannan su miƙa wuya ga ƙasar Isra'ila ba, wanda suka ce hakan ba mai yiwuwa ba ne. Inda dakarun Hamas ɗin suka bayyana cewar wannan ajiye makamin sannan da miƙa wuya ya saɓawa wato da dokar ƙasarsu, inda suka bayyana cewar miƙa wuya ba aikinsu ba ne, sannan kuma ba za su taɓa miƙa wuya ga wata ƙasa ba, wanda suka bayyana cewar hakan ya saɓawa ƙamis ɗinsu, wato babban shugaban ƙasar wato Gaza, wanda suka ce tabbas su dai ba za su ajiye makamai ba, amma dai sun yarda da yarjejeniyar tsagaita wuta. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu, amma idan da wasu labaran za mu kawo muku da su nan ba da daɗewa ba. Allah ya sa mu dace.